Da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu ba ne ba.
Masu kallon mu, suna na Misbahu Abubakar, kuna kasancewa da ni a jamhuriyar Nijar a birnin Yamai domin kawo muku batutuwa da zantuttuka da kuma ra'ayoyin al'ummomi da ke wannan jamhuriya ta Nijar game da juyin mulkin da sojoji suka yi. Ku kasance da wannan shiri a wannan tasha ta Hausa Bakwai TV domin kawo muku ingantattun rahotanni da kuma batutuwa na al'ummomin da ke yankin wannan jamhuriya a birnin Yamai.
Mata da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu ba ne ba.
Sunana Muhammad Bashir.
To Muhammad Bashir, ya batun hauhawar farashin kayan masarufi a wannan jamhuriya tun daga ranar da aka yi wannan ku?
Eh to, gaskiya mu da kanmu mun ji ɗumumuwa iri-iri game da cewa abubuwa sun ƙara kuɗi da sauransu. Eh to, tabbas akwai abubuwan da suka ɗan ƙara kuɗi, amma ba yadda mutane suke nuna ba. Tunda a lokacin ma da aka yi abun, su Allah ya sa sojojin suka ɗauki matakai ƙwararru waɗanda suka kamata da cewa bisa zancen farashin. Akwai abubuwa abinci da yawa da suka fiddo cikin magazan magazan wannan na gwamnati, suna saida ma mutane shi da farashi mai sauƙi, ƙasa ma da yadda ya kamata a saida shi kasuwa.
Su waɗanda suka anshi mulkin soja?
Ƙwarai ko Alhaji, ƙwarai ko.
Suka fiddo abinci daga sito ɗin gwamnati kenan?
A haka aka yi daidai ko. Eh, suka fiddo suna saida mutane shi da farashi ƙasa da ma yadda aka san shi a kasuwa.
To a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar kuma mazauni a birnin Yamai, wanda kuka ga irin wannan ibtila'i da ya faru, kana ga cewa mutane sun galabaita a halin yanzu ko ana ci gaba da hidimomi?
A gaskiya yau ai kun zagaya garin nan, tabbas wannan bai kai sai an faɗa muku ba, tunda ku 'yan jarida ne kuma kun zagaya kun gani. Gari lahiya lau ya ce, babu wani matsala, babu wani damuwa. Kowa yana tafe da kasuwancin shi da ayyukan shi, ba wanda za ya ce maka akwai matsala nan akwai, sai dai wanda za su fitowa ko su yi yawo su nuna murnansu da wannan juyin mulkin da aka yi.
Kana ga cewa duk kowa ya bi kenan ga wannan mulki?
A wallahi an bi shi kuma an karɓe shi da hannu biyu.
To me yasa da can ba ku yi gamsu ba amma yanzu kun gamsu?
Yau ai can in a yawan lokaci kuke zance tukuna.
A lokacin da wannan abu ya faru mutane sun hito suna nuna damuwarsu, amma kuma daga baya sai na ji kowa yana bin sojoji.
Wannan faɗi dai ne mutane suke nan gayi. Waɗanda suka fito kin da farko 'yan ƙurƙurun mutane ne suka fito, waɗanda ke tare da mulki, waɗanda ke ci a mulkin. Dole su nuna cewa kamar ba su ji daɗin wannan. Su kuma duka in kai lissahi mutane ne kaɗan, ƙwaƙwarun mutane suka fito. Amma gaskiya abun in faɗa maka malam, gaskiya abun wallahi a Nijar rai ban ce wani wuri ba, ni ɗan ƙasa ne, ɗan Nijar ne. A kashi 95 wallahi sun karɓi juyin mulkin nan da hannu biyu. Ka san Allah na ce ma sun karɓe shi da hannu biyu.
To masu kallon mu, za mu je gaba domin mu ƙara jin ra'ayoyin mutane dangane da wannan juyin mulki da kuma halin da Nijar take ciki a wannan ƙarni.
Iye mata da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu ba ne ba.
Sunana Adam Gero.
To Malam Adamu, ya yanayin wannan ƙasa take ta Nijar? Mutane daga sassa daban-daban suna magana cewa Nijar abinci ya tashi, suna cikin yanayi. Ya abin yake tunda aka yi ku?
Masha Allah. Ni dan kasa ne, ina guri ma miyaki a kasa na. Duk abin da alheri ana magana bisan shi kwa. Da an kai kudeta kinga kan yanzu wallahi da ana cewa mutane ba su magana da juna haka kaman harkan kabila. Babu shi a kasanmu.
Ba kabilanci.
Ba kabilanci, tunda wallahi yanzu duk miyaki taron da ana nan gayi, Zabarmawa da Hausawa da
An ce duk masu sana'o'i ba su hito ba, ya aka yi na ganka wajen sana'a?
A wannan ban samu Bayani cikakke bisa wannan ba, amma an san dai wallahi duk kayayyakin da ana saida kudinsu sun karu. Sun karu. Muna da matsala da commerçant da ke sai da kayayyakin.
Menene kiran ka ga hukuma ta Commerçant, musamman yanzu da ministan su ya fara aiki yau?
Masha Allah, abinda ina faɗa musu kadai kawai a yi ma talakawa adalci, a ba su rangwame. Abinda bai kai a kari ba, ka a kara. Tun da miya in dai matsala ya zo nan mu duka ne tare, in alheri ya zo kuma cikin kasa namu ne tare. Abin da sa ina kira ga commerçant da kungiyan commerçant su gano juna, mutanen da suna nan ga kari da ba su san su wane ne ba. A samu a san mutanen da sun ka kara kuɗi ba akan gaskiya ba, a samu matakin da an ka yi musu ta su ya yi sauƙi ga kasa duka, kowa ya wadata cikin ƙasar kwa.
Iye mata da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu ba ne ba.
Abubakar Ishaq Musa.
Za mu so mu ji me kake sayar da a wannan kasuwa.
Ina siyar da turarurrukan wuta da kuma dukucambo da kuma turarurruka na jiki.
To tun daga lokacin da aka yi wannan kudika ɗin a wannan jamhuriya ta Nijar a birnin Yamai, ya kasuwanci ya koma?
Maganar Allah, kasuwanci muna gudanar da su amma ba kamar da ba, sabida matsatsaloli. Yau a ce za a yi tarzoma, gobe a ce za a yi tarzoma, hankalin mutane duk sun ɗan tattashi, daga masu tafiya Najeriya sai wa'anda suna gida babu aikin yi.
Zainab Saini.
To Hajiya Zainabu, ga ki a kasuwa.
Hauru da dambu da tuwo ne ina sai suwa, nga na ga naira. Hauru.
To tun daga lokacin da aka yi kudaka a ƙasar Nijar, an ce babu kasuwanci, ya abin yake?
Alhamdulillah, yanzu akwai kasuwa, kasuwa habu gono kaina kaina. Sawo borai koi funa ma alhamdulillah, borai nir koi sabu. Za dai coup d'État te borai lakkalai kani, Irkoy dai ma kande lakkal kanay Niger wo ra.
Muna kasuwar mu dai ga ta nan dai, babu wata dai matsala, in ba can dai waje ba dai suke fita suna fadace fadace, suna cewa an liƙe mana kasuwannin mu da menene kuma. Gashi nan kuma ko muna ci gaba da sana'ar mu kuma alhamdulillah, mun gode ma Allah, vraiment muna cikin kwanciyar hankali kuwa.
To batun ciniki wa, kuna cinikin kula?
Wannan kuma koyin na Ubangiji ne kuwa, ciniki in ya zo dole ne za a yi shi, komi dai yana shigowa yadda ya kamata, alhamdulillah.
Iye mata da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu ba ne ba.
Sunana Abdullahi Haidara. Ba yau ne na fara magana a Hausa Bakwai ba. Ina tsammani ko ban yi magana ba ya yi kamar sau huɗu hakan ga da muke ba da bayani da ra'ayinmu a cikin Hausa Bakwai. Ni ne shugaban fati wanda ake ce mishi RUDD Zumuwa cikin Niger. Lalle tun 26 na watan Juli kasanmu ya shiga sabon hali. Wannan sabon halin sai mu ce alhamdulillah, jazakallahu khair. Allah shi yake ba da, Allah shi yake amsa. Wanda bai amince da wannan ba, kaman ya saba da abun da Allah ya yi. Mu musulmi ne, musulmi ko ba kai kake yi ba, Allah yake yi. Mai muna so Najeriya kullum ya riƙe a cikin kan na shugaban kasan Najeriya, ya riƙe a cikin kai Ba zai iya takura ma Nijar. In ya takura ma Nijar, kaman ya takura na Najeriya ne kenan. Kaman Benin ne. Benin, ƙasar Benin, arewacin Benin da namu Doso, duka su dai ne. Ya kamata a ce shika-shikan Benin su ma su yi nazari su ce wannan bai cancanta ba. Muna so, abun da muka so yanzu shine su da suka yi 'yan uwanmu ne su buɗe boda don al'umma su samu su yi rayuwarsu yadda ya kamata.
To a ƙarshe menene kiran ku ga 'yan kasuwa?
'Yan kasuwa ko ya kamata a ce 'yan kasuwa sun yi na abun da ya kamata daidai wa daida. Har yanzu dai abun da ake saida a cikin kasuwa na cikin kasan ne wanda ya shigo kamin a yi wannan juyin mulki. Kenan kamin a rihe boda. Don me ana kara kuɗin shi? Wannan ina tsammani sun ci harami. Ya kamata su san, su zama wanda suke bauta ma Allah. Tunda kana taya masallaci, kana azumi, ka yi Makka so guda, so biyu, ka hidda zakka, kenan kai musulmi ne. Ya kamata musulmi kar ya ci hakkin wani musulmi. Ba mu kai inda za a sa kayayyaki su zama na tsada. Tunda ba mu kai ma wata 2, wai wata guda ba, ko mako 2 ba mu kai ba daidai. Ya kamata a ce kuɗaɗen abubuwa suna wurinsu.
Iye mata da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu ba ne ba.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni sunana Abdulkadiri Umar Alfa. Ɗan takara ne wanda suka je zaɓe wannan wanda ya shuɗe tare da wannan shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, wanda aka sojoji suka yi juyin mulki. A matsayina na tsohon ɗan takara, kuma Allah ya sa ni ma wannan takarar da na je coalition ce ta kai ni takara ta party 23, ana ce ma coalition ɗin nan gayyar zaɓe.
To za mu so mu ji a raɗe-raɗi da ake ta yi a sauran ƙasashe makwabta da ita Nijar. Za ka ji cewa ana tunanin ba zaman lafiya, ba a movement, ma'ana 'yan kasuwa ba su cikin hulɗatayya. Za mu so mu ji ya abin yake musamman a jamhuriyar Nijar.
To ka san ita na Nijar ta gada wani abu. Duk abin da ya taso, Allah ya ruha mu asiri, roƙon Allah da addu'a ta katange Nijar. Wannan abu ne na yaɗa maganganu ƙasashen waje da cewa babu zaman lahiya a Nijar, ƙarya ne. Na Nijar ba irin rawar da bata gani ba. Kai da kanka a matsayin ka ɗan na jarida ka zo ka gani kana yawata, babu inda za ka ci ko da ƙwaje kashi an kashe. Duk wanga rikici da aka yi, aka yi wannan juyin mulki, babu rayuwa guda da aka kashe. Kenan yanzu cikin wannan zancen kwanciyar hankali mu lahiyar mu lau muke zamne, kuma kasuwanci da duk abubuwan da ya kamata a ECOWAS ma sun san da zalunci ne waɗansu tura suka tura su tsakanin da zamantakewar mu ta ɓaci tsakanin mu. Mu Nijar ƙasa ce wadda ta kwanci hankali.
Wajen maganar tashin kayan masarufi musamman kan abinci, mutane na tunanin cewa 'yan kasuwa sun tada har ma tsawwalawa ta ja, mutanen Nijar ba sa mu'amalar hulɗatayyar cin abinci yadda ya kamata. Ya wannan magana take?
Wannan magana banza ce. Duk amma duk inda aka samu hargitsi sai ƙura ta lafa za su lokacin su, kuma su 'yan kasuwa ne, kuma duk masu kishin ƙasa inda 'yan Nijar ne, ya kamata a ce nan zuwa gaba mun nemi sulhu da ƙasashenmu tsakaninmu wanda muka saba wannan hulɗa. Kuma bayan haka na akwai hanyoyi da ai kaga kamar ƙasa irin ta Gini, dama menene matsalar Nijar? Matsala ce wadda barazana ake ma Nijar, ba ta da maƙwabtaka da teku.
Kenan Allah ya sa akwai daga cikin ƙasashen nan wanda suka ba mu goyon baya, kamar ƙasa ta Gine Conakry, wadda tana da port, kamar tana da ruwa bakinta. Kenan tana iya wata wannan hanyar mu sanyo kaya kuma mu ci gaba da hulɗar mu. Ba muna barazana ba ne mu ce wai duk in Nijar ma kowa ya hidda mu hannu za mu iya rayuwa. A'a, mu dai mun san da ba mu zalunci kowa ba, kuma rikici ne na cikin ƙasa, kuma babu wani abu da ya tashi cikin ƙasa. Duk kowace ƙasa tana nata ciwo. Ba zai zamanto a ce dan Nijar an yi juyin mulki shikenan a goya ma waɗansu masu hannu da shuni a kama musu cikin ta suna zaluncin Nijar. Yau Nijar, mi 'yan Nijar suka yi? Talaka Nijar mi suka yi? Ina ma suka san abin da ake ciki har a ce a haɗa kai can ƙasashen waje a ce a hana ma Nijar wutar lantarki, a hana ma Nijar abinci da zai zo. Kai kaga ai ma ƙasa talaka Nijar adalci? Mulki ne, mulki nawa aka shuɗe kuma aka zamna lafiya aka ci gaba. Wannan abu da mutane suke son su iza ƙasashen ECOWAS a yi ma Nijar cin mutunci, cin zarafi, wallahi Nijar ta kama Allah. Ina son kuma kaga dai raɗe-raɗin da duk ake yi na za a kama Nijar farmaki da wani zance da sauransu, kura ta fara lafa, tun da su ƙasashen sun gane ana son a iza su, kamar yadda aka yi ma Libya. Yau ga ta na Libya ina take ƙasa. Kaga Nijar kuma me ke na talakan Nijar da za a ce a sashi cikin wannan rigima? Ai rigima ce ta tsakanin masu mulki da su kuma shugabannin ECOWAS. Nan ka ɗauka ai ƙasashe kamar su Ivory Coast da Ghana da duk muna jin maganganun talaka suka ce su 'yan Nijar ba su taɓa musu laifi ba. Dan me za a ce a kama Nijar farmaki ko kuwa a nemi tsawala ma Nijar? Tsakanin su ne can, ina talaka ina zancen mulki? Kenan su shi talaka lokacin da duk mai mulki ya je ya dawo ya ɗauko ta rigimar shi can su kare su gane tsakanin su, amma kada a zalunci talaka bisa kan saye da saida ko kuma wata safarar wani kayan abinci, har ya kai a ce ga maganin nuka an ce wai kada a kama Nijar magani na sha. Ai wannan abun tar da Allah da ne, kayan kumiya ne ga ƙasashen. Walillahi alhamdu. In kuma ba su da rabon su dawo mulki, akwai waɗansu 'yan Nijar za su kama kuma ai rayuwa ba ta tsaya daga nan ba. Mu kan kanmu abin za mu yi hangen nesa ne za mu yi, yaya ne za mu bar mu ɗiyan mu tarihi na ƙwarai.
A ƙarshe, menene goronka ga al'ummomin faɗin duniya da wannan abin ya shafi Nijar suka nuna damuwarsu?
Duniya, mutanen in ka diba gani ɓangare ai an zama kashi biyu, da waɗanda suke son a kama Nijar farmaki, saboda ina da yaƙinin cewa akwai waɗanda su lalle azimin zamanin mulkin mallaka ne suka san Nijar ɗin, kuma dibin suke har yanzu bayan shekara 60 Nijar ɗin tana wuri guda. Kaga cewa da horon shi daga cikin 'yan siyasa akwai waɗanda suke jin tsoro, suna fargaba su ambaci sunanta saboda suna ganin ba su samun mulki sai da hannunta. To kaga kenan irin wanga abun, kamar wannan shugaban ƙasan da aka ya shuɗe, ai kana gani yanzu ne kamar mutane suka ga kamar karan farauta horon shi ne, tunda ya zama sun ce sai an mado shi mulki. Mu ko muna da yaƙinin cewar ba a taɓa yi a Nijar ba, a ce ba ma a Nijar, a tarihin duniya an yi kudeta bayan an juyi mulki, kuma bayan wajen wata guda a ce a maido mutum mulki. Kaga wani rikici ne ƙasashen waje ke son su nemo shi. Kuma wannan gami da nake maka magana, Faransa ce yake bayan wannan. Ita Faransa ba ruwanta ba Bazoum ke birge su ba. Faransa babu ruwanta da Bazoum, babu ruwanta da wani talaka Nijar. Ita ka arzikin da take kwalkwalowa cikin ƙasa ya kubce mata.
Iye mata da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu ba ne ba.
To, sunana Malam Kane Kadaure Habibu, president na parti SDR Sabuwa. Jam'iyyar siyasa ce a nan Nijar, kuma tsohon ɗan takara na neman shugaban ƙasa. Ga yanda dai muke jin labarurruka haka yanda suka kasance zuwa ga mutane, dunda yawanci kun san su manya-manyan kafofin watsa labarai suna watsa labarurruka ne, wani lokaci akwai ra'ayi ciki, akwai son kai, kuma akwai dai neman wasu abubuwa dai cikin tsari na siyasar duniya duka gaba ɗaya. Amma abin da muke so mu a matsayinmu na 'yan siyasa a nan Nijar, kuma a matsayinmu Na masu tofa albarkacin bakinsu a dukkan lokacin da ake da buƙata a samu ra'ayin 'yan ƙasa bisa kan sha'anin siyasa, bisa kan sha'anin rayuwar ƙasa duka gaba ɗaya. Muna kira da jama'a su san cewa mu muna zaune lafiya lau a nan Nijar, kuma babu wata matsala ta daban haka wadda ta ɓullo kai, wadda dai ba ta da nasaba da bisa kan rihe iyakoki da aka yi da wasu sanction muke ce musu wanda CEDEAO kin ta ɗauka. In dai ba wannan ba, babu wani abu wanda za ya zamanto ana iya ma a karance shi a nan cikin ƙasarmu ta Nijar ko kuma bisa kan 'yan ƙasa na nuna cewa an samu wani tashin hankali. Saboda 'yan ƙasa a yawanci dukkansu sun karɓi da hannu biyu wannan juyin mulki da aka yi, kuma tun lokacin da aka yi shi kai har zawa yau, a yau wagga rana da nake yi muku magana, mutane suna nan suna jerin gwano, suna hitawa, suna nuna farin cikinsu, kuma suna kira da ita ECOWAS ɗin da kingin ƙasashe na duniya masu ƙarfi da duk wani wanda yake son ya san abin da ke faruwa Nijar, suna kira da mutane su gane cewa wannan juyin mulki lalle juyin mulki ne na soja, amma kuma ya zama juyin mulki na 'yan ƙasa dukkansu gaba ɗaya. Sabida me? Sabida sun karɓe shi kuma sun nuna cewa su suke son hakan. To inda har 'yan ƙasa suna son haka nan, demokradiyya ba ta huce haka nan ɗin ba. Shi ne demokradiyya. Ita demokradiyya ba ta huce abin da 'yan ƙasa suke so ba, ko da ma ya ne yake. To don muna kira da mutane su yi ƙoƙarin tausaya ma mutanen Nijar bisa kan halin da suka samu kansu cikin wancan milki na danniya, wancan milki na kama karya, wancan milki ma na mallaka ake iya gai. Don yanzu a nan dai kan mu 'yan siyasa, kan mutanen gari, muna jin kamar mun samu kanmu ne.
To a yawanci al'ummomi sukan yi mamaki a lokacin da aka yi juyin mulki, a mutane wasu sun fito suna nuna alhini da damuwa na cire shi tsohon shugaban ƙasa. Amma daga bisani sai aka ga al'ummomin ƙasar Nijar gaba ɗaya sun yi mubaya'a. Ko za mu iya jin meye dalilin haka?
To, ka san duk wanda aka yi ma juyin mulki, shi shugaba kowane iri ne, in dai aka sauke shi ko shugaban kara ne, dole ne babu shakka sai mutane sun ɗan yunƙuro kuma su nuna damuwarsu na tsige shi daga mulki, musamman ma tsige wadda aka yi ana cikin tsari ne kamar yadda su suka ce na demokradiyya, ko da yake ma mu wajenmu mun san cewa babu wata isassar demokradiyya lokacin da shi Bazoum ɗin yake mulki. To dole ne wasu su hito su yi tsokaci kai saboda suna ganin cewa an kushe musu wasu dama da a gare su, wani intérêt da a gare su cikin tahiyar tashi. Wala. Amma yawanci mutane duka wanda ma za su hito su ce haka kin bai yi ba, sun yi shi ne saboda duk wanda ya zamanto democrat ne, kamar mutum ne wanda ya rungumi demokradiyya, tilas ne na farko ya ɗan nuna cewa bai yarda ba da juyin mulki, kuma ya nuna cewa ya kamata a kare lahiyar shi shugaban ƙasa wanda aka kifar da shi. Wannan daidai ne, babu wani abu wanda ya yi wannan zama daidai ko ba gaskiya ba. Mai amma yawanci dai in kun diba kun gani, 'yan Nijar da suka hito suka yi magana, goyon baya ne suka ba da. Goyon baya ne suka ba da, kuma shi wannan goyon baya dole ne a ba da shi. Kuma me yasa aka ba da shi? Cikin tambayar ka, ka nuna cewa me yasa mutane suka goyi bayan wannan juyin mulki. Mutane sun goyi bayan wannan juyin mulki kamar yadda ni gayi tun farko, sabida ana cikin demokradiyya ne, amma ba demokradiyya ake unhwani da ita ba. Akwai mutane wanda sun samu matsayi ta hanyar demokradiyya ƙin, kuma ko da ma dai ba wai sun same shi matsayin ba ne, sun ƙwace shi ta hanyar demokradiyya, ta hanyar zaɓe. To da suka samu kansu cikin wuraren iko, cikin inda su ne ke gayi a yi, kuma aka yi katari da ƙasar tamu ta zamanto ƙasa ce wadda can baya tana da talauci ƙwarai. Mai amma da aka fara hidda wannan man feta, sai ya zamanto su masu ikon nan sun samu ƙarfi, Suna unhwani da dukiya ta talakawa sabida rihe bakin mutane, sabida sayen ra'ayin wasu.
Iye mata da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu ba ne ba.
Sunana Alhaji Yakubu Dan Maradi. Donc ni président ne na ƙungiya ta 'yan kasuwa wadda ake ce ma CIEN, wato masu fitar da kayan Nijar da aka sarrafa Nijar zuwa ƙasashen waje, kuma masu sayo kaya daga ƙasashen waje zuwa ga ƙasar Nijar. Kuma ni mamba ne na kwamitin zartarwa na Chamber of Commerce na Nijar. Na yi zama mai ma'ajin kuɗinta ba shekara 8. Wato hakika bayan kudeta na Nijar an ɗan samu ɗan hargitsi kaɗan na kasuwa. Ita kuma kasuwa wato ta gadi haka. Ka duba gani ko a international ma, donc in aka ce wani ɗan abu ya samu kaɗan a cikin ƙasa, ko wacce ce, ko da Amerika ce, ko da Rasha ce, ko da China ce, za ka ga kasuwa ta amsa. To a lokacin nan ne kasuwa ta ɗan amsa, shinkafa ta ɗan ƙara kuɗi, mai ya ɗan ƙara kuɗi. To amma yanzu ana nan ana ƙoƙari abubuwan su sauko, su koma gejin su yadda suke da. Mu muna ma ba da shawara ga sabon hukumomi da dubaru, muna gwada musu dubaru waɗanda in an ka yi, in Allah ya yarda, insha Allah, abincin da zai hitowa daga nan gaba ya zo mana ƙasar Nijar, in Allah ya yarda zai zo ma talaka da sauƙi. Saboda muna da hikima, muna da dubara waɗanda mun gani ana yi, abin da muka gani ana yi a ƙasashen waje, kamar ƙasashen Laraba misali, kamar Algeria. Ka gani yau Algeria duk wani abu na dangin abinci da za su ci na kwali, kamar makaroni, kamar spaghetti, kamar duka wasu abubuwa irin waɗannan, kamar fulawa, duka suna rage musu kuɗin fito na abin da muke ce ma duwana nan ƙasanmu. Wato ka gani sai abin ya zama talaka da ɗan sauƙi kaɗan. To mu ma muna ba da irin waɗannan shawarwari saboda da haka ne ake cin gaba.
To Alhaji, menene kiranka musamman ga 'yan kasuwar da suka ƙara farashi duk da kuma ba su je waje suka sake sayo kaya ba?
Wato ka san wannan ya zama ma kamar zalunci ne, saboda baya yiwuwa kai babban ɗan kasuwa, ba ma ƙaramin ɗan kasuwa ba, babban ɗan kasuwa wanda yake kawo jirgin ruwa musamman na shinkafa, ka ce za ka yi ƙari saboda an yi wannan abu. Ita kuma kasuwa ba abu bace ta lokaci ɗaya, ba abu ne wanda za a ce bari in an ci wannan kasuwa an watse shi kenan ka koma gida. A'a, kasuwa wato abu ce ta rai da rai wanda za ka yi ne sai ka mutu ka bar ma ɗiyanka. Kenan ya kamata sai a yi da rangwame, a rangwamta, a tausaya a ciki, riba halal ce. Amma a ci riba wadda take ba za ta tada ma shi talaka hankali ba ƙwarai. Don mun faɗa musu da babban murya, wato kamar yadda kuka bani dama nake magana da ku, na yi magana da TV TV da radio radio namu kamar sun kai kamar biyar ko shidda. Duka ina ba da wannan saƙon, kuma muna ganin kamar wannan saƙon ya amsu. Kuma mun ƙara ba da shawara ga gwamnati, ita da kanta sabon gwamnati. Dama akwai dokoki suna nan a kwance, an bar aiki da su ne. Ya kamata a tada wannan dokokin, tunda ya zama tilas a yi aiki da su zuwa ɗan lokaci, wanda ya ƙi bin doka, to dole ya kamata doka ta sa shi ga hanya. Kamar wani lokaci na yi zama a Najeriya lokacin da aka yi WAI, abin da ake ce ma War Against Indiscipline. Don ina tuna da wannan lokacin, ina jin 1983 aka yi wannan abu. To ya kamata mu ma mun ba da irin waɗannan shawarwari. In jama'a tamu 'yan kasuwa sun yarda sun tsaida farashi, falillahi alhamdu. In kuma ba su tsaida farashi ba, to wanda bai tsaida farashi ba ya kamata doka ta bige shi. Ko da yake sabon shugaba ya kira mu a matsayinmu na ƙungiya, mun yi zama biyu da shi. Zaman fari da muka yi, ƙila ba mu fahimci abin da yake nufi ba. Amma zama na biyu da muka yi, mun ma ɗaukar mishi alƙawulla. Wato da mu da sauran jama'a da muke tare da su, mun ɗauki mishi alƙawullan cewa in Allah ya yarda, wannan abincin da muke da shi a cikin store store ɗinmu, da waɗanda muke da su cikin shagunanmu, da waɗanda muke da su cikin shaguna na duwan. Ka san akwai wani abincin ma cikin shagon duwan ake sa shi, wanda sai lokacin da aka cire shi ne ake biya mishi kuɗin Kuɗin duwan musamman. To don in Allah ya sun ɗauki aniya cewa waɗannan dai da kenan za a maido farashin su ya koma ƙasa. Kuma yana jin farashin ai ya fara saukowa, tunda ai da shinkafa ta kai misali kamar jaka 15, yanzu ai yana jin ta komo jaka 13, jaka 12 da rabi. Kuma kar mu manta da wato dole ne sai mun yi tini, ba gori ba ne, amma muna tini ne. Ko da yake alhamdulillah yan uwanmu Najeriya, yan Najeriya su ma sun kawo waɗannan maganganu. Wato lokacin da Ojukwu da Faransa, wadda muke son mu yaƙi da ita a yau, take ta so ta raba Najeriya, kowa ya sani. Duk sauran makwabtan Najeriya kamar su Kamaru sun ba da haɗin kai, amma mu Faransa Niger muka kiya. A lokacin nan Diori Hamani, Allah ji ƙaran shi, ya kiye ma shugaban ƙasar Faransa da cewa bai yarda a raba Najeriya ba. Ina tsammani waɗanda suke da shekaru kamar nawa suna tuna haka nan, kuma da kuma kamar ku ina jin kun karanta shi a makaranta. Ko da yake ka san makarantunmu makarantu ne wanda ba a faɗin tarihinmu, sai dai mu riƙa faɗin tarihin ƙasashen da suka bautar da mu. To ina ganin lokaci ne ya kawo wanda wannan abubuwan duka za su canza. Don ina vraiment ina kira ga waɗannan mutane su tausaya ma 'yan kasuwarsu mutanen Najeriya, a tausaya ma 'yan kasuwa mutanen Cotonou, a tausaya ma talakawan Najeriya wanda suke boda, a tausaya ma talakawan Benin wanda suke bakin boda tsakaninmu da Niger da Benin. Saboda wallahi yadda muke cikin kunci suna cikin kunci. Mu alhamdulillah muna da sauran walwala, saboda kaga Algeria bata rihe mana ba, kaga Libya bata rihe mana hanya ba, kaga Mali bata rihe mana hanya ba, Burkina bata rihe mana hanya ba. Musamman Burkina ta ma ɗauki ƙuduri 2021, ta ɗauki wani ƙuduri da ta hana abincinta ya shiga kowace ƙasa ta Afirka. Kaga shekaran jiya sun yi wani ƙuduri wanda ya ɗauke ma Nijar kaɗai wannan doka. Yanzu mu muna da hanyar da za mu je Burkina mu siyo abinci mu kawo. Ka gani? Kuma mutane su san da cewa wato in mutum ma radda ka kai shi bango, to daga nan nan shi ma tsaya zai yi tunani, ya gani, ya fara lissafi da kanshi, ya gani wai hulɗar nan ma da ake da yana cin amfanin ta fi sabilillahi, ko daman kurun ana ta yi ne ba wani amfani. Ina nihin cewa za mu diba wani wuri, akwai Algeria. Algeria ko tana da port, tana da port, ita ma tana da teku. Kuma yau Algeria in muka siyo kayanmu daga Turai, in za mu kawo Algeria, maimakin kayan nan su yi kwana 45 ta Cotonou, nan kwana 12 ne. Kwana 9 sun zo bakin Algeria, kwana 3 sun shigo cikin Niger. To ina ganin ina jan hankali da cewa kar su je su ja abin da daga baya kuma zai koma ya dame su, wanda daga baya za a koma kuma a komo ana lallashin mu, mu kuma mu kiya. Saboda hudurar da bawa ya kubce, ya san wallahi cikin bauta yake, ya gane cewa ashe akwai wata rayuwa wanda ba ta cikin bauta ba, to nan har za a ga laihin mu, tunda za a neme mu da irin wannan hulɗa da muke yi da mu kiya. Mu ma mun sake abokai kuma mun sake hanya. Kuma kaga yanzu misali, muna jin abin da kafofin labaru suke waɗi. Yanzu gashi da ka zo nan, wuta ta yanke a otal kinka. Ka gani nan da muke zama mana maganan nan, da wutan NEPA ne muke aiki, amma tamu. Ka gani akwai wuta megawatt 30 wanda kamata a ce ta fara aiki yau na mai aiki da hasken rana. In aka saka haushi kenan. Wallahi ina jan hankali cewa kar su sa wautanmu mu gane wautanmu, saboda dan da muka gane cewa wauta ce muke yi, to daga nan nan kuma hankali za mu yi, kuma abin al'amarin zai yi wuya, saboda za a gamu ne nan gaba da mai hankali da mai hankali, da mai wayo da mai wayo, za a yi hulɗa. Ba za mu ƙara bari a hauta bayan mu ba. Amma wannan maganar nake faɗi ba ina faɗin ta ba ne bisa ga 'yan uwana dangina mutanen Najeriya, ina faɗin ta ne da gwamnatin Najeriya.
To a ƙarshe, menene fatanka ga ƙasar Nijar?
Wato fata na ga ƙasar Nijar shine kamar yadda muka ɗauki wannan hanya, wato independence, kamar incin kai, wallahi ba a ba da shi, baya samuwa salin alin, ba yiwuwa, ba yiwuwa. Inci neman shi ne ake da ƙarfi. To incin da aka ba mu 1960, ina jin wannan ba mu shi ne aka yi. Inci ne 2023, shi kuma wannan kwatar shi ne muke yi.
To ku kama mana mu ƙwace shi. In muka kwaci namu, kuma za mu kama ku kwaci naku. Kamar yadda Mali suka kama mana, kamar yadda Burkina suka kama mana, kamar yadda Guinea suka kama mana, kamar yadda Algeria suka kama mana. To muna fatan 'yan uwanmu 'yan Najeriya su juyo su zo a yi abun nan tare da su. Mutane su gane cewa ba wani muke yi wannan abun ba, so muke ne mu hudda kanmu daga sarka. To ya kamata a taimaka mana mu hudda kanmu daga sarka.
Iye mata da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu ba ne ba.
Masu kallon mu, kun ji ra'ayoyin mutane, musamman masu faɗa aji a jamhuriyar Nijar da kuma 'yan kasuwa da muka zanta da su domin wannan juyin mulki da ya shafi kasuwanci da kuma al'amuran yau da kullum, musamman takunkumi da Turawan yammaci suka sa a wannan ƙasa.
Iye mata da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu ba ne.